Wato kalaman foreign minister na ƙasar Iran, Said Abbas Araghchi, sun nuna cewa ba za a taɓa cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran ba a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa, yana cewa duk waɗanda suke tunanin cewa ƙasar Iran za ta ba wa Donald Trump wata yarjejeniya da za ta sa shi Donald Trump ya je yi alfahari na cewa ya yi nasara a yaƙin da ya yi a Iran, ya ce to suna ruwa, kuma ruwan a cikin mafarki. Ya ce ba za su taɓa mantawa da rayuwar Ayatullahi Ali Khamenei ba, da kuma rayuwar Qasim Soleimani, da rayuwar manya-manyan shugabannin ƙasar Iran waɗanda an ka kashe. Don haka Iran ba za ta yi wa Donald Trump ado da diplomasiya a kan rayukan sojojinsu da manya-manyan jami'ansu da jagororinsu da aka kashe ba. Ya ce ba za su taɓa yin ado da diplomasiya ba a kan rayukan jagororinsu. Sannan kuma ya ce sai dai idan Iran ta ga cancantar ta yanke wata shawara, to za ta iya yin wata shawara, amma dai ba za ta taɓa miƙa wuya ga Donald Trump ba, kuma ba za ta taɓa bashi wata yarjejeniya da yake so ko wadda za ta sa ya je yi alfahari ba. Daga ƙarshe ma foreign minister Abbas Araghchi ya ce da Donald Trump zai kama fushi daga yanzu har zuwa wa'adin mulkinsa, sai dai ya je ta yi, amma Iran ba za ta taɓa sake masa ba wai da sunan ya je ya yi alfahari ya ce ya yi nasara a ƙasar Iran. To kun ji fa, wane shawara za ku ba wa Donald Trump duba da nacewa da ya yi akan cewa dole sai Iran ta sunkuyar da kanta, ta ba da uranium ɗinta, ta lalata shirin ƙirƙirar makamin nukiliya nata, sannan kuma dole sai ya kasance cewa Iran ba za ta dinga karɓar kuɗi a mashigin Hormuz ba? Amma kuma gashi Iran ta ce ita ba za ta taɓa sadaukar da rayuwar jagororinsu da diflomasiya ba, ba za su taɓa yi ba.
Ƙasar wancan bigidajen na yamma me za ta yi? Bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan, na dawo kawo labarai yanzu. Na gama hutu. Yau muna kallon gabar kogin Hormuz, inda ƙaddara ta sake rubuta tarihin duniya. Tun bayan dambarwar da aka tafi na tsagaita wuta, Iran ta fito fili ta nuna cewa ita ce take da madafin iko akan wannan mashahurin teku. Kuma duk wata shawara da zai faru a cikinsa, to dole ta hannunta ne. A nan ne ƙasar wancan bigidajen ta gano cewa ta tafka babban kuskuren da zai zama sanadiyar rugujewar daularta. Ina fatan kun gane ƙasar wancan bigidajen. Wancan bigidajen na yamma ya aiko da shawara ga Iran a inda yake ta roƙanta har sau 15, amma yanzu da zai fito duniya sai ya nuna ƙarya ake masa, shine super power. Sai dai kamfa ita Iran ta yi watsi da al'amuransa gaba ɗaya, a inda ta tura mishi nata sharuɗan waɗanda suka sanya shi kukan zuci, a inda shi kuma yake jin cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dandan dandan dan. Amma tambayar ita ce, me ƙasar wancan bigidajen za ta iya yi? A halin yanzu, ƙasar Isra'il tana nan tana rura wutar bala'i akan lalle sai ƙasar wancan bigidajen wai ta kai hari na bama-bamai kan ƙasar Iran ɗin. Amma shi shugaban super power ɗin ya san gaskiya ɗaya ce, ƙasarsa ba ta da makaman da za ta iya faɗa da Iran a yau. Ba fa wai don suna tsoro ba, a'a. Ƙashin bayan tattalin arzikin ƙasar wancan bigidajen ya riga da ya karye, a inda farashin man fetur da gas yana tashin goron zabi a kowace rana. Ƙasar wancan bigidajen fa ba za ta taɓa yadda da cewa ta ji rauni ba. Amma fa dukkanmu mun san cewa Iran ta riga da ta zama wani ƙaton dutse wanda duk ya buga kansa da shi dole kansa ya fashe. Blockade ɗin da ƙasar wancan bigidajen ta yi ikirarin sanya wa Iran ya ruguje. Domin yanzu fa Iran ta riga da ta gano wasu sabbin hanyoyin fitar da manta ta ƙarƙashin ƙasa, ta hanyar Pakistan da Rasha har zuwa tekun Caspian. Babban abin kunyar kafafen yada labarai na yamma wanda suka kasa gaya muku shine ɓacewar jiragen yaƙi guda biyu na 535 a sararin saman Hormuz, a inda suka bayar da kiran agaji na gaggawa. Bayan sun ba da wancan kiran ne fa sannan suka ɓace gaba ɗaya. Shin kuna ganin propaganda za ta ba da wannan? Ƙarya ne. Hakan ya tona asirin cewa F-35 ba ta da wani sauran kariya a sararin samaniyar Iran.
Haka kuma fa an gano wata ɓoyayyiyar sansanin sojin Isra'il a ƙasar ta Iraki, wadda suka gina ta a sirrance domin kare matuƙan jirgi. Sai dai fa tana nan tana fuskantar barazanar rugujewa a hannun dakarun Iran. Amma ƙasar wancan bigidajen fa tana nan tana acting tamkar ita ce master ta wannan duniya. Abin da yake ƙona ran Turai shine yadda suke biye wa ƙasar wancan bigidajen, alhalin talakawansu suna can suna shan baƙar wahala, ga kuma wahalar makamashi. Sannan daman sun kasance ne suna dogaro da Rasha. Sai suka yanke wannan, sai suka dawo kan Gabas ta Tsakiya, inda Hormuz kuma ta shaƙe su ta makure musu wuya. Babban abin takaicin ga ƙasashen yamma irin su ƙasar wancan bigidajen da Faransa da kuma Jamus shine yadda Iran take samun biliyoyin kuɗi ta hanyar harajin da ta sanya akan jiragen ruwan da za su wuce. Sai dai abin da duniya fa ta manta shine wancan bigidajen na yamma shine ya koya wa ƙasar Iran ɗin yadda za ta samu kuɗi. Domin da bai tsokano wannan yaƙin ba, da har yanzu Iran tana nan zaune ba tare da ta gano cewa ashe wuyan tattalin arzikin duniya yana hannunta ba. Wannan darasi ne ga duk mai girman kai, kyama da ƙiyayya, a inda za su kai ka ga halaka. Sun taɓa kowa, sun ƙasƙantar da kowa, yanzu kuma sai suka faɗa kan ƙasar da ba ta da wani abu da ta rasa. Duk yadda suke tunanin Iran ta huce saninsu. Ina son ku saurare ni da kyau. Ƙasashen yamma waɗanda suka gina daular su akan zalunci da kuma danniya. To a yanzu ne lokacin biyan bashi yayi. Kuna zaune akan kujerunku kuna tunanin ku ne allolin duniya? Ƙarya kuke yi, munafukan Allah. Amma yau ƙasƙantacciyar ƙasar da kuke kallonta a idon ku ta mayar da ku ƙanana a idon duniya. Ni fa babu abin da yake faranta ranmu sama da yadda muke kallon ku. Muna kallon ku kuna biyan kuɗin laifukan da kuka tafka shi akan bil'adama. Macuta. Ikon ku ya zo ƙarshe. Kuma wannan kogin na Hormuz fa shine zai zama shafi na ƙarshe a cikin littafin tarihin na mulkin mallaka na zalunci da kuke yi. Kuma wannan sabon tsarin na New World Order ba zai taɓa kasancewa ƙarƙashin jagorancin maciya amana da azzalumai ba.
Cap! Asara sai mai kaya. Inna lillahi wa inna raji'una. Jama'a, ƙasar Amurka fa ta yi asarar zunzurutun kuɗi har dala biliyan 29. Dala biliyan 29. To yanzu dai kaga a Afirka ƙasashen, ko kuma in ce a duniya, ƙasashen da suke da adadin wannan kuɗin ma ba su da yawa. Adadin kuɗin da kawai Amurka ta yi asara a ɗan fara wannan yaƙin. Ita kuma Iran ta ce wasa ma farin girki, wasa farin girki. To ku yanzu a tunaninku, ta yaya Amurka za ta bari a zo a cigaba da wannan yaƙin? Ta ina? Ta yaya ita ƙasar Amurka da majalisar dokokin Amurka da dattawan Amurka da dukkansu, ta yaya za su bari a zo a ci gaba da wannan yaƙin a ƙasa da kwana 60? An yi musu asara wannan zurutun kuɗi. Ina kuke ganin cewar an zo an ci gaba da gwabzawa zuwa shekara ɗaya ko wata 6? Mun gaya muku kafin a fara yaƙin nan, mun yi magana cewar tabbas Amurka idan ta sake ta faɗa yaƙi da Iran, za ta lalata tattalin arzikinta na farko, za ta lalata kimarta, za a daina jin tsoronta, za mun yi bayani. Duk daga cikin abubuwan da muka faɗa kafin a fara yaƙin nan, babu wani abu ƙwaya ɗaya wanda bai tabbata ba. Mun gaya musu cewar kura ta gane kunnen jaki ba ƙaho ba ne, gurin guntsi ne. Yanzu ku duba ku gani, Amurka za ta tafi, shugaban Amurka Donald Trump zai je China. A China yake ganin zai samu soft landing, zai samu ɗan sassauci a wa Iran magana a samu a daidaita. Ba fa za su bari a ci gaba da yaƙin nan ba, ina tabbatar muku. Lalle Amurka sun zunduma zunzurutu ruwan asara. Wannan asara muna addu'a Ubangiji Allah ya ninka musu ita, matsiyata.
Ƙasar Iran ta yi deploying air defense system da rada-rada da dukkanin kayayyakin kariyar sararin samaniya a gaba ɗaya yankunan ƙasar. Iran ta ɗauki wannan matakin ne domin jiran ko ta kwana, biyo bayan samun labarin Isra'ila tana zuga Donald Trump don a sake ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran. Sannan mai magana da yawun rundunar IRGC, Ismail Zulfaƙari, ya yi ma ƙasar Isra'ila gargaɗi da kakkausan murya. Ya ce idan Isra'ila ta yi kuskuren kawo ma ƙasar Iran hari, za ta kwashi kashinta ga hannu, domin za su mai da mummunan martani cikin ƙanƙanin lokaci.
Ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan irin martanin da za ta fuskanta ba ta taɓa ganin iri ne ba tun da an ka fara yaƙi. Ya ce tun da ya fuskanci cewa ƙasar Isra'ila ba za ta shiga taitayinta ba ko kuma ba ta iya tafiya sai da yaƙi, to don haka su a shirye suke, shege ka fasa, idan ta cika ta ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran, ita kuma ta ga abin da zai biyo baya a kanta. Sannan kuma ƙasar Iran ta yi deploying submarine a mashigin Hormuz waɗanda sun shige ƙarƙashin ƙasa, ba a ganin su. Ƙasar Iran kuma ta ce ta zuba su ne domin su ƙara ƙarfafa mata gwiwa wurin controlling mashigin Hormuz da ƙara tsare yankin na mashigin Hormuz domin ba da kariya ga ƙasar Iran. Sannan kuma suna da sirri sakamakon cewa ba a ganin su, sai dai idan an tashi amfani da su kawai su ƙaddamar da aikin da aka umarce su. So a halin yanzu dai ƙasar Iran ta shirya tsaf, tana jiran hare-haren ƙasar Amerika ko ƙasar Isra'ila domin mai da mummunan martani, kamar yadda mai magana da yawon rundunar sojojin ƙasar Iran ya yi magana. Sannan kuma sun ce za su mai da martani da sabbin makamman da sun ka ƙera masu matuƙar haɗari.
Sofa a labari da ɗumi, dakarun da ke kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran, ma'ana IRGC Revolutionary Guard, sun bayyana cewa rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka sun ja da baya a bakin mashigar na mai matuƙar muhimmanci ta Hormuz. A cikin wasu sabbin rahotanni wanda kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran suka fitar, sun bayyana cewa dakarun rundunar sojin IRGC na ƙasar Iran sun wani jirgin ruwan ƙasar Amurka ƙarami wanda yake yunƙurin ratsawa ta mashigar ta Hormuz wadda ke cikin takaddama a wannan lokaci. Ina mai gabatar muku da wani sabon shafinmu na darasin rayuwa wanda yake da alaƙa da kai da ke da kuma duk abin da kuke ciki na yau da kullum. Ina fatan za ku following ɗinsa a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram. Na gode. A cewar rahotannin wanda kafar watsa labarai ta Fars News Agency suka wallafa, sun bayyana cewa dakarun sun fitar da gargaɗi ga jirgin a lokacin da yake yunƙurin ratsawa ta wannan mashiga, sannan daga baya suka mai gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun harbi matuƙar wannan jirgi bai dakata ba. Al'amarin da aka bayyana cewa ya tilasta wa jirgin na ƙasa Amurka dakatawa daga bin wannan mashiga tare da sauya hanya ɗungurungum. Ƙasar Iran a ɓangarenta ta sha bayyana cewa tana ci gaba da sanya idanu akan wannan mashiga ta Hormuz, gurin da ya kasance mai matuƙar muhimmanci a fannin sufuri da kuma zirga-zirgar manyan jiragen dakon kayayyaki zuwa sassan duniya, gurin da ya kasance mai matuƙar tsaro da kuma abin da aka bayyana mai fama da tashin tashina a wannan gaba. Wannan ɗaukan mataki da yana zuwa ne a yayin da rikicin ƙasar ta Iran da kuma ƙasashen yamma ke ci gaba da ƙara ta'azzara, duk da an bayyana cewa ana ta yunƙurin kamo bakin zaren domin ganin cewa an kawo ƙarshen al'amuran zuwa wannan lokaci. Zuwa yanzu dai babu waɗansu rahotanni da suka fito daga ɓangaren dakarun ƙasar Amurka ko kuma ɓangaren gwamnatin ƙasar Amurka da ke bayyana faruwar wannan al'amari ko kuma matakin da ƙasar ke yunƙurin ɗauka sakamakon afkuwar wannan al'amari. Masana dai game da al'amuran tsaro na ci gaba da gargaɗin cewa dukkanin wani samun barkewar rikici akan wannan mashiga fa abinda zai iya ƙara ta'azzara ya kuma sake dawo da wannan rikici zuwa ɗanye, matakin da ba iya kaɗai ƙasashen da suke cikin wannan takaddama zai iya shafa ba, matakin da ka iya shafar tarayyar yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya da kuma ragowar ƙasashen duniya. Zuwa yanzu dai mashigar ruwa ta Hormuz ta kasance gurin da aka mai da hankali a kansa, yayin da aka bayyana cewa dukkanin wani tsanantar rikici ya kasance daga wannan gurin ne, ma'ana dukkanin takun sakar da ake samu tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna a halin yanzu, hankulansu ya tattara zuwa wannan mashiga, yayin da ake ci gaba da sanya idanu akan matakan da ƙasashen za su ɗauka zuwa wani lokaci a nan gaba. A kwanakin baya dai an samu zafafan kalamai tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna, lamarin da ke ƙara nuna matsayar kowane ɓangare akan wannan rikici. Duk da cewa zuwa yanzu dai tsagaita wutar ba ta karye 100% ba, amma ana alamta cewa yankin Gabas Tsakiya fa na cikin wani hali na tsaka mai wuya, lamarin da duk wani yunkuri da ko kuma duk waɗansu matakai waɗanda ba a gaza cin masu ba, lamarin da ka iya ƙara dawo da wannan rikici tsamo-tsamo, abin da ka iya ƙara sanya waɗansu ƙasashe shiga cikin wannan rikici kamar dai yadda aka gani a baya. So amma abin tambayar a nan shine, shin kana ganin wannan rikici zai tsaya ne a iya nuna yatsa da kuma zafafan kalamai, ko kuma akwai yiwuwar rikicin zai ƙara dawowa ruwa da zafinsa? Ka bayyana ra'ayinka.
Ɗaya daga cikin yarimomin Saudiya, wato Turki Alfaisal, wanda shine tsohon shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasar Saudiya, ya fitar da sanarwar cewa da a ce Isra'ila a farkon yaƙin nan ta ci nasarar haɗa ƙasashen Larabawa domin su yaƙi ƙasar Iran, da yanzu an yi asarar matasa waɗanda ba a san adadinsu ba, dubunnan matasa za a yi asara a wannan yaƙi. Ya ci gaba da cewa bayan wannan asara da za a yi a wannan yanki na Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, sannan kuma wannan zai ba wa Isra'il damar juya yankin yadda take so a yayin da ake wannan yaƙin, sai abin da ta gaya musu za su yi, wanda wannan ba ƙaramin haɗari zai jefa yankin gaba ɗaya ba. Tun farkon yaƙin nan dama mun sha faɗa muku cewa yunkurin da Isra'ila take yi shine ta ga ta ingiza wasu sun shiga cikin yaƙin nan domin Gabas ta Tsakiyan ta jagwale gaba ɗaya, ya zamana yaƙin ya ɓarke a kowane sassa. Sai dai Allah ya sa abin ba zai rincaɓe yadda ita ƙasar Isra'ila ta so ba, wato wasu daga cikin Larabawan tun farkon yaƙin suka fara bujirewa. Kaɗan daga cikinsu akwai ƙasar Qatar da kuma ƙasar Kuwait, waɗanda tun farkon yaƙin suke so su ja baya, kada a yi amfani da su domin cimma buri na ƙasar Amurka. To sai dai ƙasar Dubai da ƙasar Saudiya sun ci gaba da ba da taimako ga wannan yaƙi har zuwa yanzu, wanda yanzu ne Saudiya ta janye daga taimakawa ƙasar Amurka, amma ita ƙasar Dubai har yanzu tana nan tana taimakon ƙasar Amurka domin ci gaba da wannan fafatawa, wanda ba ƙaramin ganganci ba ne wanda ƙasar Dubai take ƙoƙarin yi domin ta ga yaƙin yarin caɓe. Amma ga ƙasar Dubai, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Sauke manhajar ɗan shi data sub domin sayan data mai sauƙi.
Assalamu alaikum warahmatullah. A yanzu dai a taƙaice, mai jan kai ya shiga yaƙi, sannan ya rasa mafita, yana ƙoƙarin neman mafita daga yaƙin da ya shiga na ƙasar Iran. Kawo yanzu ya rasa yadda zai yi. A jiya aka kawo masa sakamako na yarjejeniya da ake son a yi ta tsagaita wuta ko sulhu tsakaninsu da ƙasar Iran. So bayan ya tura nashi sharaɗan, ƙasar Iran suka tura nasu sharaɗan. So bayan an kami shi ya karanta, shine abin ya fusata shi, yake cewa totally unacceptable. Kamar yadda kuke gani, wannan posting ɗinsa ne. Bayan ya karanta sharaɗan ƙasar Iran ne ya ga sun masa zafi, shine ya ce ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. So waɗanne sharaɗa ƙasar Iran suka bashi wanda suka sa mishi ciwon kai? Shine na farko, ƙasar Iran sun ce a lalle ilalla zirin Hormuz zai kasance ƙarƙashin ikon ƙasar Iran, sannan dukkanin takunkumi da aka ɗora musu wanda yake dama haramtattu ne a cewar ƙasar Iran, sai an janye wannan takunkuma, sannan sai an dawo da ƙasar Iran kuɗaɗenta da aka riƙe. Baya ga haka, ba su tsaya nan ba, suka ce sai an biya su asarar da aka musu a yaƙi gaba ɗaya, sai an biya, sai sun biya diya 'yan ƙasarsu wanda wannan yaƙin ya sanadinsu, sannan dukkanin gine-gine da aka rusa sai an gyara, dukkanin kadarorin gwamnati sai ƙasa Amurka da Isra'ila sun biya. Ba su tsaya nan ba fa, za ku ji inda wannan yarjejeniya ko sharɗan ƙasar Iran suka abin nan suka ƙare a bidiyo na gaba.